Ka gaya mata cewa shinkafar nan ana ka zan ka mata. Ka je a Lagos a kawo.
Salamu alaikum. Jibrin.
Ina yini?
Gane ba.
An yi lafiya?
Na ce da kaga jiya. Ya gida ake kai ne?
Ba gajiya. Wallahi na dan yi aike ne nan.
Madalla, madalla. Ya kasuwar?
A kasuwa fa alhamdulillah komai sai kan kama ike.
Madalla. Wato wani al'amari ne yake tafe da ni.
To.
Eh, ka san wata ya yi nisa. Yau kusan 21 ga wata. To do Allah nake so Jibrin kai mun wance mai. Shinkafa za ka ban tiya ɗaya da rabi. In Allah ya so, bashi za ka bani. In Allah ya so, in Allah ya kai mu wata na karewa ina ɗauka albashi. In ba ganni ba, za ga yaran nan na turo maka shi. Na yi kuma da kuɗinka.
Baba ya ce mu kowaye kwalli ɗaya na dawa kada in kuskura in ƙara ba wani bashi ko kyauta ko aro ko wani abu. Haka yi shi ta mun layi ce ko ma waye izo zancen bashi ko na abu in nuna masa cewar gaskiya ba dama.
A matsayina na wan mahaifiyarka. Amma ka ce da ni ya ce kowaye.
Shi baban namu ma ce a i ko ita babar tamu ce ta zo kan ba ta.
Gaskiya ne, ni ma na biya ma ke. To ba damuwa. Na gode ka ji Jibrin? A gaida yar uwar tawa.
Eh, a wannan za ta ai za ta sha Allah wannan faji za fa ta ci.
Eh, ba damuwa. Na gode. Allah shi albarka.
Jawo ƙofa, jawo ƙofa. Wallahi kin bani mamaki. Haka, ba kin gane.
Ya? Alhaji nawa.
Wurin ga muke wani magana, ba Alhaji kenan ba. Bukata ta da ke sirri. Ya zama kin yi sirri, ba za mu huɗa da wanda bai fahimce mu ba mu fahimce shi ba. Dan yau wato dan me za mu kai maganar mu wurin wanda za a bar mana da shi?
Alhaji, kar ka samu damuwa. Ba ka da matsala in dai ta wannan fannin ne.
Duk gidan da ke ci ka Kano. Sai na yi ba da hankalinki, ba za ki tsegumi ba, ba za ki ce surutu da sauransu tun da duk bin hankalinki. To so nake yi to wani harka ya zama ana tare, ana tare, ana tare, amma babban magana baki ban da surutu. Kake tsegumi kake ga wani. Wallahi kashin ki abu shi ne ba abin da za ki yi.
Haba Alhaji, sai ka ce ba wise ba?
Ba wani waye, ba wani waye, ba wani waye.
Haba, ai ba.
Ran ba na ji kina magana da magajiya ba ta tambayin ki, tana ta maki wani interview na ƙarya. Kina ta ba ta labari, kin zauna ban dogari, kin zauna mai kujeri, kin zauna kagara, kin wuce, kin zauna ta gina, kin zauna yakila, kin zauna kundu, kin zauna a kusu, kin ke ba inda baki zauna ba ne a wannan wurin.
Gaya mata ne don ta san yes da gaske ina yawon baba na yi ba.
Yawan tafiya ku yawan mukamin ku. A ce wani certificate ne da shi, wani diploma ne da shi, wani digiri da shi, akwai digiri da biyu, akwai digiri da ɗaya. Wato yawan na zauna gari kaza, na zauna gari kaza.
Sosai ma kuwa.
Abin da ya sa ke ga magajiya za ta yi tafiya. Za su ce kada baban su ba yi lafiya ko kurkunu ki ko me oho. Da ke so ki je gida ki kirka shi share min ɗakin ki bance ki. Amma kar ki zo sai dare kada wani ya ganki kin so. In kin iya kin samu, in baki iya ba.
Ai Alhaji, kar ka samu damuwa.
To, godiya ka.
150 times 180.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, hidima 27,000 kenan.
Na'am.
Ya garin?
Dan Alhaji, ni dai wani taimako na zo nema gurin ka, amma idan da hali ba in zai yi.
Hidima taimako Allah sa zan iya.
Dan Alhaji, wallahi yunwa nake ji. Bashin taliya nake so ka bani leda ɗaya da kifin gwangwani idan da hali.
Ba.
Wallahi tun jiya ban ci abinci ba. Shi ne so ka taimaka min inda hali.
Wato hidima abin da kuka kasa ganewa a karatun duniya da karatun bariki. Shi fa ita inda fa kuka rabu da saurayinki fa shi kenan kika koma gaba ɗaya ɗan abin shafa nan ma babu.
Dan Alhaji kenan. To ai kai ne, ni fa duk duniya kai nake so yanzu dai. Ina ta maka inkiya, ina ta maka inkiya, amma kai baka gane ba.
Allah ko?
Shine na ce to bari mu hakura.
Kuma ni kai na fa sai da na yi tunanin so na kike yi. To amma saboda kin san ni din ba wani wannan nake da shi ba. Lissafi na ƙaramin lissafi ne sai na kasa gano so na kike yi. Amma kuma to kuma
Safara kuma?
Ka bani wata bazawarar dariya. Haba, dan Alhaji, sai ka ce ba wani waye ba? Kana rikakken dan bariki?
Allah ko.
Har ka zauna baka san siga da zaka ka ɓoye wani alakan ba tare da kowa ya sani ba. Ai har sai mu yi mu gama bata sani ba, haba kamar ba wani fitacce ba.
Black market kenan.
Haka nake nufi.
Ni tunani na bai taba kamun za mu iya black market ba. Kwantar da hankalinki. Daga yau kin san Saratu Gidado? Kin ga girma irin na Saratu Gidado dasa kenan? To sai kin fi dasa girma in dai ina raye. Allah sarki hidima. Za ki ga hidima alƙur'ani.
Ni kawai ka sake ni. Me auren ka ya tsina namun ne, ba abin da ya auren ka ya tsina namun sai na dama da bakin ciki. A ce muna zaune da kai baka ma iya sauke hakkin iyalinka ba, da hakkin da yake kanka na aure baka iya sauke shi ba, wallahi na gaji, kawai ka sake ni gidan mu zan tafi.
Ke babu abin da za a yi shi a shi ba na ko farkon shi ba, ba tushe. Me aka yi miki? Eh, waye ya zo ya gaya miki? Zige-zigen mutane, zige-zigen mutanen banza su zo su same ki kina gidanki, su zuga ki su ga miki wani magana. Ki ɗauka ki hau ki zauna ki ce za ki sababi da shi.
Ni babu wanda ya zo ya gaya mun, ni ce nan na gani da idona.
Ke ƙarya zagin Allah. Akwai kama. Eh? Akwai tsawo, za ki ga tsawo kamar ni ne. Akwai za ki ga yalwa na jiki kamar ni ne. Eh? Ki daina irin wannan.
Mai gida, kana nufin ban san ka ba ne? Kana nufin ban san ka ba, ban san waye kai ba? Kawai ka sake ni.
Sakin da yake so?
Eh, saki na nake so kai.
Ba zan sake ki ba. Ko su ma ne ba zan sake ki ba. Don na san da wanda nake magana.
Allah sai ka sake ni. Ni na gaji. Wallahi ka sake ni. Haka kawai?
An kira sake ki. Fito ki ɗaura abinci. Ba san ma abin da nake ba kenan. A! Ki kai wanda ya isa ya sake.
Fito, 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 fito. Fito. Ashe munafiki ne kai? Kake zaga ta bayan fage? Yau baki.
Ashe ce amanar har a cikin gida ake yi?
Yau na ga rashin kunya.
Ya nake ta wani hayaniya a cikin gida ta kace ta kace ta kace ta kace ta kace. Dan Allah sake shi. Kin san abin da izo yi na guri na?
Abin da yake kai shi wajenta, shi ya kawo shi wajenki.
To a zugui ba ki da aiki sai munafurci da sa ido da ganin kaiwa da kawo jama'a, munafuka.
Dan Allah ki ji gaskiya.
Ba zan sake ka ba. Ƙaramin ƙwaro, ashe ma kai ƙaramin ƙwaro ne a barikin. Idan da kai ƙwararre ne sai ka dinga soyayya da ita a bayyane, ba dai ka dinga shiga ɗakin ta ɓoye ban sani ba.
In ban da ke karamar yar bariki ce har kin kasa riƙe saurayin naki har sai ya zo ya soyayya.
Ya! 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 Tare da kan
Yanzu na fara ko yanzu ka dawo sai mun sha soyayya. Ba hannun yaro ba abu ne mai wahala ba.
Sai na saka ki a cikin gidan nan ni da ke mu zuba.
Kusa a gidan mutum. Eh, da bagaja.
Na'am, Alhaji.
Ok. Ina shigo gida. Yaya? Mu je ɗaki mana.
Zafi ba wuta.
Jawo ta banza. Kawo shi dai. Ina tafi ina magana magaja. Alƙawarin da ne maki nake son yau dai. In Allah da in cika maki.
To,
Wannan gidan takardun shi zan zo maki shi kawai na maki kyauta.
shi kenan, kai alhamdulillah.
Shi ne ya sa. Na je gida. Tana alƙawari. Ke mutum ne kirki ce. Ke ruwan amana. Sai na tuka kayan na zubi. Kamar da gaske da koyon nan nasa. Ina sa ganin ce wani ciniki ne. In ta kawo ki gan da wuri, in ba ta kama ba sai gobe. Haka kake haka ta ke na haka na ce eh din. Wallahi.
Na ce sai da
Na gaya maki na ce da ke gidan ne ba daɗi. Mu shiga cikin gidan ba daɗi.
A'a, na faɗa maka.
Na ma zo da kuɗin zan maki kyauta.
Na faɗa maka ɗakin zafi babu wuta a ciki. Ni zaman mu a nan mu sha iska mana.
Me ne maki ne ne? To, ba jama'a kai ne. Duk abin da nake miki.
Zuwa an jima sai mu shiga cikin ɗaki.
Ke ni fa tsakani da Allah kowane tsoho ne fa sai dai duk abin da.
Sannan. Oh! Da ba ba. Zo. Yace dole duk duniya ta gama ji. Duk duniya sun yi tashi hankali. Billahi da zai tsine maka. Sai na tsine maka.
Tsaya. Ba za a yi kisa a cikin gidan nan ba. Abin da ya kaka shi ya kawo shi.
Abin da ya kawo shi ba shi. Kin zama su manke kan hanyar ta.
Kai ta aikin zan je in kai mata aikin ta.
Billahi da ka je gida ka je ka faɗa ka gaya mata wani magana da ne sai ka gaji. Ki gidan nan da ki suna ki suna da sama shi daga yanzu ba zan bari ka ki fita
Ka daga cikin gidan nan?
Oh, ba to ijab. To ijab.
Kaga bari ka ji in gaya maka. Duk da wannan gidan ya zama naka. Ko yanzu ka mutu ina da gado a cikin gidan nan ba wanda ya isa ya fitar da ni. Duk takamar da kake yanzu a cikin gidan.
Bugu zagi na ke suka yi?
Ai ba zan zaki.
Ka ce ki abin ga lissafi nan babu ko ɗaya. Wannan babu. Ko ku ɓangaren wurin indomi ba ma leƙa mutum na san kurin tun na san da kake zuwa. Ba da tak babu da indomi a wurin. Su ban fita.
Gida ne fa ake karɓo wani abu.
Gidan wa ake karɓa? A nan nake aikowa a ci a ba da wani abu. To banza ka ta gayyara ni ka kashe duk abin da ke ciki. Shi yasa ake zagi. A ce mutanen banza kuna ɗauko bare kuna sa su a cikin kanti. To nakan da ka sa ne ma ke gurgunta ka. To ka iya ba sai ka samu wanda zai taimaka maka ba ta da dukiya wanda bai sani bai ta zagin mutum yana cewa kisa nashi. Zaɓin da ke so da kai. Ko Allah daga ka tafi. Ya isa haka.
Wallahi Allah in aka matsa ma ya san zan araba gado ni a banna.
Raba gado a baka naka. A baka naka gadon. Gadon waƙa da raina.
Ka je gidan daga gida kake?
A inda gidan nake.
Ka je ci abinci ko?
A na ta abu. Dawa ba cewa ne insha Allah na maka alƙawarin wannan abun da ya faru ba zai ƙara faruwa da ni ba. Kuma insha Allah na ma alƙawarin suna na ba za ka ƙara ji a irin wannan gurin ba, balle a ce maka gani na shi ne sa ni tunanin zan zo in same ka sai mu yi magana in nemi yafiyarka da ka yafe mu ka yafe.
Faɗa maka magana guda biyu. Na farko, wannan abin da ka ji a cikin zuciyarka ka tashi da shi, ni na bayanan ka naka. Magana ta biyu da zan gaya maka, kana cewa ba zan ƙara ganin ka ba, gyara magana ka. Ba dai ba zan ƙara ganin ka ba, sai dai ka ce ba zan ƙara jin ka ba. Shi ma wanda zan saurara zai bani labarin bari ƙarya yake zo ga na bata har abada. Yan ko da kafar nan nawa da shekarun nan nawa shi na shiga sha'anin bari kafar su yanki a wuri. Ai ko dai kai ka samu rayuwa mai nagarta mai kyau ya bar wurin. Gashi mun ga tashin hankali, mun ga wani abu wanda ba na fatan duk wani musulmin duniya wannan ya samu gare shi. Kuma cikin daren nan in Allah ya yarda zan kawo maka kuɗi tsarkaku, ƙara kuɗin shago, a buɗe kanti, ai ta ciniki, ai ta ciniki. Allah shi ma albarka a wanda ta dace a maka aure. Eh, eh, Allah kiyaye. Malam, wato da an ka je dugun zuma sai na fahimci cewa abin da aka yi gaba ɗayansa an cuɗa abu.
Na'am. Na'am.
An cuɗa abu.
Na'am.
Akwai gidaje na da gidan da karuwan nan ke ciki.
Na'am.
Da wannan da nan ɗan waje yake ko waje ko waye da yake sai da giyan nan a ciki.
Na'am.
Wannan ni gidan gaba ɗaya ba ma wani abu na kore su duk gaba ɗaya. Gidan na ba ku wannan babban gidan. Ai makaranta da shi.
Alhamdulillah.
Islam.
Na'am.
Makaranta da shi.
Na'am.
Shi kuma wannan ɗaya gidan bugewa ni zan ɗauki nauyin bugewa a sa haraban gini ya zama masallaci.
Duk a daren jiya aka yi wannan tunani?
Na gama tunani na duk amma na gansa a tsaye kawai a gini.
Na'am. Kuma an kirawo likita ya duba ka lafiya lau kake?
Ito wato in za a yi sadaka sai an kira likita.
A'a, ba haka ba. Yani ana son mutum idan zai yi.
A in haka ne sai in aika wa'incan na nan malam na nan gari malam Citunmu da shi da malam Zokiji su zo, sai ni in koma sai in sai da gidan sai in kai musu cin aje a yi musu.
Na'am.
A duk nan Allah ne.
Abinda muke nufi, alhajin Allah. Yani muna buƙatar dukkan lokacin da mutum zai yi abu, mutum ya yi shi don Allah cikin hayyacinsa da kwanciyar hankali.
Malam, hankali na ya tashi da cire kai cikin dare.
Kuma da hankali.
Na ga gidan, na ga komai a tsaye, daga komai gashi nan na riga na kuma na ba annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Su waye kuma daga in ka ce ka ba annabi abinka wa ake ba?
Na'am. Gaskiya malamai magada annaba.
To kuma shi yasa aka kira ka.
Na'am.
A ni ba na son ba abin nan ya daɗe ba.
Alhamdulillah. A'a.
In kaga ku kuna da shi a nan zan aika can wurin mutanen Yakila.
Na'am.
In ba su su sayar sai su kai kuɗin garin su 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 gina.
Allahu akbar. To yani duk abin da aka yi dai shi rabo dai baya wuce mai shi. To alhamdulillah Alhaji, mun gode. Allah ya ba da lada. Allah ya kai mizani. Kuma yanzu mu abin da ya rage mu kwamitin malamai za mu kai ka kotu.
Lahimi ne.
A ba laifi ba ne, ba cin mutunci ba ne ko cin zarafi. Kotu ta sake mana shaida cewar ka ba mu wannan abu halak balak dan annabi. Kuma za a gina al'ummar annabi su amfana.
To, ni dai gidan da ba zan ƙara taka ba.
Eh, saboda yani kada wani ma ya zo ya ce wannan filinsa ne, ko kuma in Allah ya sa mota mu ta kasance ko wani daga cikin ƴaƴanka ko danginka wani ta so ya zo ya ce wannan wurin Alhaji.
Ba wannan magana, ai ni kaɗai ne ɗansa da ya haifa. Kuma Hajiya ma ta riga ta san da wannan magana, don haka Allah ya ba wani abu da zai sake biyo baya.
A to.
Masha Allah. Haka annabi ya ce idan kuka yi yarjejeniya a tsakaninku, ciniki ko wata yarjejeniya ta kasuwanci tsakaninku ko kyauta, to ku yi rubutu. Wannan zance ya daɗi ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah.
Kuma amma zancen da ya fi kowane zance daɗi a duniya shi ne wanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To.
Ina kike? Ina ke?
Nani?
Shigo, fito. Daga nan. Yanzu abin da ya faru yanzu hankali ya kwanta.
To.
Kisan tun shekarun da ke ga miki wannan magana. To malam ya zo.
To.
Na yi magana ga shi yana tsaye da sauransu, na dinka masa wannan gidan kilaka.
Alhamdulillah.
Bayan wannan ɗaya gidan wancan ƙaramin kuma. Na ce a rushe za a yi masallaci, kuma ni zan sa haraban masallaci.
Masha Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Umma.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi so nake ki taimaka ki yafe mu duk wani abu da kika sani.
A'a, na yafe maka. Allah ya yafe ka.
Yanzu dai kin ga tun lokacin da muka yi aure da ke. Wallahi tun da yau kwana biyun da suka zo suka wuce da na yi mafarkin da tashi na rantsi da nake kan riƙe kan da wani tauraruwa yana da kai yaya ne ta ce ta yafe maka. A'a.
Ba je.
Eh. Haba. To ai shi ne. Wallahi.
Eh.
Duk duniyar da ba na ganin wata ƴa mace kamar yadda ke ganin ki. Sai in ganki da kirkiri a rubuce da rawa irin da daɗin da. Allah.
A'a.
Na kuɗi da aka mana biyan bashi da.
Eh.
Ne na biyan bashi?
Eh, an kawo.
Uwar 10,000.
Eh.
A je wurin ki.
A'a.
Eh.
Dude.
Eh. Wallahi ina nan.
Kai. Masha Allah.
In an yi abincin nan.
Allah na gode maka, Allah na gode maka. Eh.
Na daina cin abinci kuma a waje ina gida jin daɗi.
Alhamdulillah Allah, alhamdulillah.
Haba mama.
Allah na gode maka. A'a. Mahaƙurci mawadaci. A'a. Ai, masha Allah.